Kashi na 10. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Tana shiga ɗakin tarar da shi yana shiryawa. "Yayana, ya na kamar kana ƙoƙarin fita? Baka daɗe da shigowa ba." "Eh, na dawo daga office, so ina so na shiga na yi wanka kuma zan fita." Ɗan ɓata rai ta yi, gami da turo baki. "Na gama haɗa maka lunch fa. I'm sorry, ba daɗewa zan yi ba." Ya furta yana janyo ta jikin shi tare da ɗan shafa bayanta. "Zan dawo soon." Ba da ranta ya so ba, haka ta raka shi har mota, ya ja motar shi ya fita. Bai ku tsaya ko ina ba sai kamfanin Abbo, har cikin ofis, don kuwa bai da shamaki da gurin saboda an san shi sosai. "Ka sha ruwa, ka sha ruwa, Fuad." Murmushi Fuad yayi, sannan ya ɗauka ya sha kaɗan ya ajiye. "Ina fatan dai ba wani aiki kake ba na saka ka taho." "A'a Abbo, dama already na dawo daga office, ina gida lokacin da ka kira ni." "Okay." Abba ya furta tare da yin shiru na wani ɗan lokaci. "Fuad, na kira ka ne domin mu yi wata ‘yar magana." Kai Fuad ya sauke dan bai taɓa yarda in Abba na magana ya haɗa ido da shi. Abba ya ci gaba da faɗin, "A yanzu Fuad, na fi matsayin suruki a gare ka. Sai dai mahaifi." "Haka ne Abbu. To a matsayina na mahaifinka zan baka zaɓi biyu." Shiru ya ƙara yi ratsa gurin kafin Abba ya ci gaba da cewa, "Ina so ka saki Suhaima." A tsorace ya ɗago ya kalli Abbu. "Ko kuma ka auri Jasmine." "Abbu," Fuad ya furta ba tare da ya san meye zai ce ba. Abbu ya miƙe daga kujerar tare da yawo cikin ofishin. "Ina son na aura wa Jasmine wanda zai kula da ita tare da dukiyarta ko bayan raina, kuma ni na san kai za ka iya hakan." "Abba, Jasmine ba ta ƙaunata, sannan Suhai." "Dakata Fuad," ya katse shi sannan ya zauna kujerar da ke facing ɗinsa. Fuad dai kanshi na ƙasa, ya kasa ɗagowa ya kalli Abbu. Jin ya ja wani numfashi ne ya saka ya ɗago ya kalle shi. Ɗan murmushi ya yi tare da goge ƙwallar da ta ciko masa. "Ban so ka yi min musu ba, amma dai bara na faɗa maka tunda ka buƙaci ka sani." Sai da ya gama faɗa masa komai sannan ya ce, "Suhaima ‘yar cikina ce, ita kuma Jasmine ‘yar ɗan uwana, dukkansu ina son su. Fuad, ba zan takura ka akan dole ka auri Jasmine ba, amma zan takura ka akan ka saki Suhaima domin ta cancanci haka. Ina so ta gane kuskurenta, ta san cin amanar da ta yi ba abu ba ne mai kyau. Na baka damar ka yi tunani, in ya so ni da kaina zan baka kayanta ka kai mata Bauchi." Fuad har ya bar ofis ɗin Abbu bai iya cewa komai ba, ya daɗe a cikin motarsa don ya kasa taka ta ma, jikinsa gaba ɗaya ya mace. Buɗe gurin ajiye takardu yayi, sannan ya lalubo letter ɗin Jasmine wanda tsananin ƙuna ne ya hana shi karantawa a wancan lokacin. A hankali ya ware tare da fara karantawa. "Fuad, ina matuƙar ƙaunar ka sosai. Ba zan iya jure ganin kana soyayya da Suhaima ba. Tabbas ni fan ɗin Umar Mai Sanyi ce, amma ba yadda kake tunani ba. Don haka zan cika burina na ganinsa. Sannan da kanshi zai kira ka ya sanar da kai cewa ni ɗin mai ƙaunar ka ce." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da ajiye leta ɗin a owner's seat. Sannan ya tayar da motar. A kuma lokacin ya kira namban Nasir. "Nasir, kana ina?" Shine abin da ya fara furtawa lokacin da Nasir ɗin ya ɗaga. "Ina office, amma 5 p.m. zan tashi. Ka zauna a nan, zan zo na same ka. Lafiya dai ko?" "Ba lafiya ba, zan zo dai mu tattauna. Allah ya kawo ka lafiya." "Amin." Tana zaune kan three-seater da laptop a kan cinyarta. Faruk ya shigo ya zauna kusa da ita tare da kallon laptop ɗin, sai kuma ya kalle ta. "Yau kifin rijiya ta fito kenan." Murmushi dai sannan ta ce, "Ina yini?" "Lafiya lau. Ya kuma zaman kaɗaici?" "Ai bana zaman kaɗaici, yaya Umar." Murmushi yayi gami da cewa, "Wato kin mayar da ni Umar instead of Faruk. Ina martaba sunan, kuma suna ne mai daraja kuma wanda nake matuƙar so. Kuma shi yasa ma na fi jin daɗin kiranka da Umar ɗin. Kin iya tsaro zance. To ina dai fatan shi Umar ɗin ba rival ɗina ba ne." Murmushi dai idanunta akan system ɗin ta ce, "To fa, yaushe ya zama rival ɗinka? Ai gara na sani saboda gida bai ƙoshi ba, ba za a ba na waje ba." "Lallai kam. Ina wayanki na saka miki namba na, dan na san baki da shi kuma ba za ki tambaya ba. Amma na san ai kin karɓi na su Anisa ko?" "To ai ni bani da waya." "Haba, as big as you are." Murmushi tai ta ce, "Tunda aka sace ban ƙara yunƙurin sayen wata ba." "Ai ko tashi zaki yanzu mu je a sayo." Ɗan zaro ido ta yi sannan ta yi murmushi.
Har za ta yi magana sai ga Zainab ta shigo. Ka ce kuna nan kuna hira, Yaya Faruk. Ai kwa cingom ɗinka sai neman ka take. Zainab ta ƙarasa magana tana zama a hannun kujerar. Wai aiki kike ya zo ya takura maki ko? Me yasa ke kin raina ni ne? I'm sorry Yaya Faruk, ka san Kausar ɗin ce ba haƙuri take da kowa ba, sai shegen kishi. Ai ban ga laifinta ba, cewar Jasmine. Oh, ta ci gaba kenan. Ko dai kin taɓa experiencing wani abu ne? A'a, kawai dai ni ma bani yadda mace ba a fannin soyayya, bana yadda da mace. Duk yanda nake da ita, in dai da halaccin aure tsakaninta da saurayina, to ba zan yadda ta raɓe shi ba. Hannu ta saka ta goge hawayen da bata san lokacin da suka fito ba, sannan ta miƙe ta bar gurin. Me ke faruwa ne? Cewan Faruk. Akwai damuwa a tare da ita, dan na fuskanci haka tun ranar da zo gidan nan. Ranar bata ko rintsa ba, jiya ne ma ta samu ta ɗan yi bacci. Amma me kike tunanin yana damunta? Wataƙila ita ma ta samu matsala a soyayya. Mu je mu same ta. A'a, ba yanzu ba. Me yasa? Kika san wane irin hali za ta shiga? Ya faɗa tare da miƙewa ya nufi inda ta yi. Kai tsaye ta tura ƙofan a hankali ta shiga. Yaya, abinci fa na ga baka ci ba. Na ƙoshi, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Zama ta gefen gadon tare da faɗin, amma kuma yaya, ya kamata fa a ce ka ci abinci saboda ka fita ɗazu baka ci ba. Na ƙoshi, ko dole ne? Shiru ta ɗan yi kafin ta sauke ajiyar zuciya ta sake faɗin, na ga kamar ranka a ɓace yake bai. Suhaima, get out, ya furta cikin tsawa. Kallon shi ta yi sannan ta kalli kanta. Me na yi maka? Ki fita daga ɗakin nan ko kuma na saɓa maki, ya faɗa yana tasowa. Da sauri ta miƙe tana masa kallon mamaki. Ki fice ki bani guri, kuma bana son ki sake shigo min nan. Ki tafi ɗakin ki. Jikinta a sanyaye ta fita. Tsaki ya ja sannan ya tashi ya yi locking ƙofar. A jiki ya tsaya tare da lumshe ido. Da har nawa kake da zaka sake aure? Mata har biyu at your age? Ba zan lamunta ba. Ga abokinka nan, shi ai bai zafafa ba. Kuma ma duk irin halaccin da mutumin nan ya yi maka, sai ka saki ‘yarsa ka auri ‘yar riƙo. Duk da ita ma Jasmine kamar ‘ya ce a gurinsa, amma dai ba kamar Suhaima da ya haifa ba. Don haka ban baka izinin sakin Suhaima ba, sannan dole ka haƙura da Jasmine saboda ba zan yarda ka haɗa ɗan ‘yan uwan jini kishiyoyi ba. Ka yi haƙuri da Suhaima tunda kuna zaune lafiya. Ta yi kuskure amma haka Allah ya ƙaddara. Tuno da maganganun Ummi ne ya saka ya ji wani irin ƙunar rai. A hankali ya taka ya nufi gado tare da ɗaukan waya ya kira Nasir. Na tsane ta, ko ganin ta bana son yi. Fu'ad, ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara muku. Ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai. Shiru ya na wani lokacin kafin ya ce, na kasa Nasir. Yana faɗa ya katse wayan tare da fashewa da kukan takaici. Kamar ƙaramin yaro haka ya sha kuka mara sauti ya goge hawayensa. Ko a washegarin ranar da wuri ya fice ya bar gidan. Sannan da Abba ya kira shi ya sanar da shi baya jin daɗi, amma dai zai zo idan ya samu lokaci. Gaba ɗaya ta yi rubda ciki tana kuka mara sauti. Faruk ne ya fara shigowa sannan Zainab. Jin an shigo ya saka ta ɗago ta kalle su tare da saka hannu ta goge hawayen. Jasmine, ya furta tare da zama. Ita ma Zainab zama ta yi tare da faɗin, lafiya kuwa? Hannu ya ɗaga Zainab kafin ya ce, ƙanwata, taso mu je. Kai ta girgiza alamar a'a. Jasmine, ki taso na ce. An ce min baki musu, don haka kar ki min musu please. Sosai ta goge hawayen duk da wani na zuba kafin ta ƙirƙiro murmushi na yaƙi ta ce, babu komai fa. Na san babu komai ai, amma ina so ki raka ni unguwa ne. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, ina za mu je? Kin dai san ba zan sayar da ke ba. Kai ta gyaɗa sannan ta miƙe ta ɗauki gyalenta ta yafa suka fita gaba ɗaya. A falo ya kalli Zainab ya ce, idan Granny ta fito a ce mun je shopping. Ok, insha Allah zan faɗa mata. Ta faɗa tare da zama kan kujera. Direbin yake amma dukkansu babu mai cewa komai har sai da ya gaji da shirin sannan ya ce, ita damuwa fitar da ita tamkar sauƙi ne, musamman in ka san wanda zaka faɗawa abokin kuka ne. Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Jasmine, me ke damun ki? Babu komai. Ta furta a sanyaye. Amma dai kin san ba a kukan daɗi ko? Murmushi dai sannan ta ce, ana yi mana. Ai farin ciki ya fi komai sawa a zub da hawaye. Dariyan yaƙen da kike yi ba za ta saka na manta ba. Ni dai ki faɗa min damuwarki, wataƙila ina da magani.
Hannu ta saka ta sake goge hawaye kafin ta ce, "Baka da maganin damuwa ta, Yaya Umar, wataƙila ma ba lallai ka ɗauke ta a daraja ba. Kina da muhimmancin da duk maganar da kika faɗa zan ɗauke ta da daraja. Jasmine, ke ce baki san ni ba, amma ni dama already na san ki, kuma har pictures ɗinki akwai a wayana. Ke ne dai ba a kawo mana ke shi yasa. Yanzu ai gashi na zo, kuma zan zauna da ku ne har abada." Abada? Eh. Kina nufin ba za ki koma Yola ba? Abba ya dawo da ni gurin ku har zuwa lokacin da zan yi aure. Amma me ke faruwa? Ta ɗauki tsawon lokaci bata ce komai ba, kafin daga bisani ta bashi labarin kaf. Tabɗijan, amma gaskiya kin shiga tsaka mai wuya. Ita kuma wannan yarinyar ba ta da mutunci, kuma za mu ɗauki mataki a kanta. A'a, ba za a yi haka ba. Ni na bar ta da Allah, ta faɗa tana goge hawaye. Shi Fuad ɗin ya san abin da ke faruwa? A'a, kawai yana kallo na a matsayin maci amana kuma butulu. Amma ni ba zan fallasa 'yar uwata ba. Kawai a rayuwata ina son ganin Umar Mai Sanyi. Har yanzu ina da wannan burin. Sannan ina so hakan ya zama wani darasi ga sauran mutane. Su daina fassara kalmar so ta siga ɗaya. Shi so kala-kala ne. Ni kaina zan so ki ga Umar Mai Sanyi, domin shi ne dai mafari. Ko babu komai ya ciri tuta. Amma ni gaskiya ba kamar Fuad ba ne. Domin dole idan ka zama celebrity za ka samu ɗimbin masoya. Fuad ya miki bahagon hukunci. Amma shi ɗin ma ta wani fannin ba laifinsa ba ne, laifin su Haima ne. Babu komai, ni na bar ta da Allah. Domin abin da ta yi min ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Ko da kuwa a mafarki. Kar ki damu ƙanwata, insha Allah komai zai zama ƙarshe. Murmushi ta yi, ta saka hannu tana goge guntun hawaye kafin ta ce, "Gidan Baba Alhaji, kai kaɗai na ba wannan labarin, saboda kai takwaran Umar Mai Sanyi ne. Na gode sosai da kika zaɓe ni, kuma kin yi zaɓen kirki, domin insha Allah zan sirrinta sirrinki. Yanzu dai za mu je a sayi waya tunda kin gama kukan." Murmushi ta yi. "Sim pack ɗinki na nan na san ai ko? Saboda a yi maki welcome back." A'a, kawai na fi so na sayi sabo. Sai da suka fara zuwa aka yi rijistar layi. Sannan suka wuce phone store. Daman ya bata daman zaɓen wayan da take so. iPhone 12 Pro Max ta ɗauka. Shi ya biya kuɗin sannan suka koma gida. A lokacin kuwa har ta fara sakin jikinta. Tunda motar shi ta kunna kai cikin harabar gidan ya ga Kausar a zaune a rumfa. Kuma kafin ya ƙarasa parking space ita tuni ta je. "Chewing ɗinka da alama fushi take da kai." Ta faɗa tana murmushi. Shi kuma ya kalle ta ya ce, "Oh, wato ke ma ɗin chewing ɗin kika saka mata?" No, ni fa haka na ji ana faɗa. Ta ƙarasa maganar tana ɓalle murfin motar. Bakin ta ɗauke da murmushi ta fita. Kallon banza Kausar ta watsa mata, ita kuma ta yi kamar ma bata gani ba. "Sannun ki da gida," Jasmine ta yi magana. Ko kallon ta bata sake yi ba, bare ta bata amsa. Kawai wucewa ta yi ta ƙarasa inda Faruk yake. "Wai ina ne ka je? Ina ta neman ka fa," ta faɗa tana turo baki. Murmushi kawai Jasmine ta yi, amma ta ji ciwo a ranta don ta tsani a dizga ta. "Duk inda zan je sai na faɗa maki?" Ya yi maganar yana kallon ta, sannan ya kai dubansa ga Jasmine da tuni ta wuce. "Jasmine," ya ambaci sunanta. Juyowa ta yi ta kalle shi, "Saura a ɓare waya ba tare da ni ba." Kai kawai ta gyaɗa sannan ta wuce. "Ina maka magana kana yi wa wata, wai me yasa kake min haka?" "Saboda ba na son takura da kike min, Kausar. Ni fa namiji ne ba mace ba. Kuma ni ban taɓa cewa ina son ki ba. Bare ki ce na yaudaran ki nake. Sannan ke ba matata bace bare ki ce amanar ki nake ci. Dan me zaki takura ma rayuwata? Ba zan taɓa yarda a ce har yanzu ba ka so na ba yaya. Haba, duk irin soyayyar da nake nuna maka, na san faɗa min ne kawai ba ka yi, amma kana so na." Ƙara kallon ƙayataccen ofis ɗin yake. Daman tun shigowarsa ya zama baƙauye. Bai gama zama baƙauye ba sai lokacin da aka kai shi cikin ofis ɗin Umar Mai Sanyi. "Kai ne Khalid ɗin?" Mai Sanyi ya yi maganar yana kallon Khalid. "Eh ranka shi daɗe," ya faɗa yana kallon sa. "Na yi tunanin tare da Jasmine za ku zo." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Haka na so ta kasance. Sai dai a yanzu haka ban san inda Jasmine take ba." Labari ya bashi tun farkon haɗuwarsu da Jasmine har zuwa lokacin da matsala ta shiga tsakaninsu. "Amma kuma baka san address ɗinta ba?"
Umar ya faɗa bayan da ya gama sauraron labarin. Eh, amma ina kyautata zaton tabbas za ta dawo. Allah sarki, na tausaya mata da kai kanka. Don haka insha Allah ni ma zan maka iya ƙoƙarina. In ka haɗu da mutanen banza, dole kai ma ka saka tsoron Allah a ranka. Duk abin da za ka yi, ka yi shi domin Allah. Insha Allah zan kiyaye. To shikenan, yanzu kai ambition ɗinka waƙa ne ko? Kai ya gyaɗa alamar eh. Shikenan, za mu fara gwada ka har ka goge a nan. Insha Allah zan ɗaura ka a harkar waƙa ta yadda za ka yi suna ka kuma ci abinci a cikinta. Domin da ni da kai ba mu san wanda zai yi wa wani rana a gaba. Don haka insha Allah zan taimaka maka. A nan za ka fara ayyuka kafin kai ma Allah ya saka ka buɗe naka. Godiya sosai ya yi, har wata ƙwalla ya ji tana neman zubo masa, amma dai ya daure. Yau gashi a dalilin Jasmine zai fara aiki da Umar Mai Sanyi. Ko bayan da ya koma gida ya faɗa Umma da Karima abin da ya faru, Umma kuwa har kuka ta yi, tana ta addu'a Allah ya sa Jasmine ta waiwayo su ko don su nemi afuwarta. Masu sauraro, ku dakace mu a nan.